San dalili? Tana ɗaga waya ta kira mai gida. Halo, kana ya? Sai ta ce mi. Wannan ƴan baiwa wata ne a cikin waya take magana da turanci. Tana ba ka da kuɗi. Ce mata magana. Ai ko sai ta fara faɗa. Kai ta ko ka ji kira ɗan shi mai ji. Ce ai ko ta ce ke magana. Shikenan gaba ɗaya aka shirya yi mashi ku mai gidan yana isowa aka tada mashi hankali. Tashin hankalin da ya kai bai san san da ya ce ta gidansu ba auren ya. Kuma gana ta da nike ya take ta mana ba shi. Wata turancin da ya take. Wata ta wata abe Armen wani minute ko wai ita ce aka gana mu kishin tiya. Assalamu alaikum. Kin ga wannan ai rashin kai, rashin ba da uzuri ya kai matuƙa. Allah ya ƙara asiri ya mana jagora. Assalamu alaikum. Yanzu tun baban ya dan tsaya ya ja burki bari kira. Maza Shekha Malama Asiya Raisa Sa'u Sinna Kashina ita ce za ta bayar da sako gare mu gaba ɗaya. Matan aure, mazajen aure, maza masu shiga system ɗin aure, mata masu shiga system ɗin aure baki ɗaya gare mu. Allah ya mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai sarki wanda ya ba mu aran rayuwar yau har gashi mun zo ranar da za mu aurar da autan gidanmu
Cikin mata ba.
Fadima. Tabbas wanda duk Allah ya ba har ta kai lokacin da zai aurar da ita, ina ganin idan bai yi abin da Allah zai ji daɗi ba, bai yi ma Allah godiya ba, ya yi ma Allah. Don haka taruwan mu a nan godiya ce muna kuma roƙon shi da isar shi da buwayar shi da cikar da kamalar shi ya taimake mu sauran abin da suka rage na tarurin 'yan mata da na cikin gida, na makaranta da 'yan talla da sauransu duka Allah ya ba su masu so don a rage su, a rage ɓannar da take faruwa cikin ƙasa. A kamar yadda Inna ta ce, zan yi magana ne akan wani maudu'i wanda asalin shi maudu'in dama ita mama ita ce ake ta neman to ya za a yi, ai dole a yi ma mama kara tun da yau ba yanda za a yi mu kawo mama nan mu ce ta magana kan wannan maudu'i. Da na ce to bari in gani in zan iya taɓuka abin da mama take taɓukawa. Zan yi ma ango nasiha a irin wanda mama take mashi, ni ango ce ba uwa ba dan ita mama uwa. To alhamdulillah, kafin in fito sai Malam Jamilu ya taimake ni sai ya cinye rabin abin da nake son in faɗa. Illa iyaka tunda malam ya kalli matsalolin da ake samu cikin gidajen, kuma zan kalli wasu abubuwa waɗanda idan aka yi su da za a yi yadda suke shi.
in chief shi ne wa mai gida da ke an san command daga wurin shi. Commander in chief a matsayin na babban mai ba da command ɗin, mai jan ragama gidan, wanda shi ke cewa a yi a yi, kuma ya ce a bari a bari. Ce a yi aka ƙi, fushin Allah ke tabbata cikin gidan. In ya ce kuma a yi aka yi, yadda Allah take sauka cikin gidan har ta zama samun matan gidan aljanna. Inda zai ɗauki wannan ɓangaren shi kuma a matsayin abin da zai gyara rayuwar auren, a matsayin abin da zai gyara gidan ta ɓangaren shi, domin na san kafin in zo waɗanda duk suka sa ita amarya da sauran mata nan wurin an faɗi masu nasu ɓangaren yadda za su fito ta ɓangaren su, su kuma gidan ya yi daɗi, a ji daɗi, a zauna lafiya, a samu natsuwa. To shi commander in chief, ina ganin banda abubuwan da malam ya faɗa, akwai abubuwa da dama wanda idan ya ɗauke su shi ma kuma za a ji daɗi. Na da cikin abin da mai girma kwamanda inda zai ɗauke su, yan ubanta, ƙanwar ubanta, ko ran kashi da mai girma kwamanda yana ganin ba su isa ba ya zo ya ce ina kwanan ku ko ina yini. Balantana idan wata matsala ta samu a gan shi shine jaba a matsayin shi na shi ke auren diyarsu. Iyayenta za ka girma ƴan uwanta girma kwamanda. To ina tunanin da an samu wani ɓangare na yaye matsalolin da ake samu da aure. Domin da yawan mata suna ganin cewa baka girmama man nawa ba, dan me zan girmama maka nawa? Wani wannan matsala ce. Mu kuma a ɓangaren kullum muna ga masu, in kina son ki zauna lafiya, girmama iyayen shi, wanda suke kawo zaman lafiya cikin gida. A ɗazu nake magana da wani, yana ta kawo matsalolin da ke faruwa cikin ƙasa da abin da ke faruwa. Sai wani ya ce, malam, laifinmu ne fa, tun daga cikin gidajenmu ma ba mu gyara ba, ballantana mu tunanin wani zai gyara mu a waje. Imanin da malam Jamilu duk waɗanda ke nan, idan da za a ta yi analysis yanzu, a tsaya a cikin Katsina local survey, a gano gidajen da mazajen su ke ɗaukar kyautatawa ta ɗauka nauyin gidan gabaki ɗaya, ba 100% nake nema ba, 60%, kashi 60 cikin 100 na haƙoƙin da aka ce. To ina kallon yanzu da wuya za ka iya samu kashi 40 na mazan da ke cikin Katsina Local Government. To ashe ko tun da baka kyautata gidan ba, baka yi mata abin da ya kamata ba a matsayinka na jagora, to kuma ba za ka yi tsammanin kuma ka samu kai ma kashi 100 ba na abin da kake nema daga wurinta. Saboda haka mai girma kwamanda, ina za a yi ƙoƙari, mazaje su yi ƙoƙari, mutuwar zuciyar da ta samu wasu daga su kakkaɓe ta tashi, duka iyakacin ƙoƙarinka don ganin ka kyautata ma matarka. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairun li ahlihi, mafi alkhairin shi mafi alkhairin khairin ku ga iyalin shi. Kyautatawa da nake magana, akwai abubuwan kyautatawa wanda shari'a ta ce kiyaye yana nan, haƙƙin sutura, ilimi, lafiya da kyakkyawan zama, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ashiru hunna bi ma'ruf, ku yi kyakkyawan mu'amala tsakanin da matayenku. Yanzu nan mala ya gama ba mu labari, za su yi ƙoƙari su gyara wannan mu'amalar da ke ke tsakaninsu. Domin idan ka gyara, ka zama cewa ka mai da gidanka wani dausayi wanda za a wala, to nan ne za ka gano ma idan akwai matsala cikin gidan. Amma kullum ka shigo a ɗaure, ka kalli wancan ka hantare shi, ka kalli wancan, ba za ka gane akwai matsala ba, don haka sai ta yi girma ne za ka same ta. Saboda haka ina fatan mazaje za su yi ƙoƙari wurin gyara mu'amalarsu da kasancewa suna yin kyakkyawan mu'amala, alaƙa tsakaninsu da iyalansu. Haka nan yana daga cikin abin da yake gyara zamantakewa tsakanin mata da miji ta ɓangaren shi babban kwamanda, sakin fuska a cikin gida. Wani idan ya shigo cikin gidan shi sai ka ɗau rantse da Allah yaƙi ya taho. To ina fatan kwamandan ba jagorancin ƙanwata Fadimatu a cikin gidanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cewa ka yi ma ɗan uwanka musulmi murmushi ma sadaka ce, ga lada ga kuma samun kwanciyar hankali. Duk lokacin da ka saki jikinka, ka saki fuskar ka ga matarka, lokacin za ta zo kusa da kai, lokacin za ta yi maka abin da kake so. Amma da ka ja ka ɗaure, to sai ta nisance ka. Kuma wallahi za ka taɓa ganewa tana munafunta ka ba, ko kuma ana sa akwai wata matsala cikin gidan ba, saboda ba fuskar da za ta zo ta gaya maka. Ƙila ko 'ya'yanka ne daidai ba, saboda babu sakin fuska tsakanin ka da ita, ba za ta samu damar da za ta zo ta faɗi ka, balantana har ka yi tunanin ka gyara. Saboda haka sakin fuska ga mace yana da muhimmanci, kuma yakan jawo mace kusa ga mijinta, yakan kuma sanya ta yi mishi abin da bata shirya ba. Sannan kuma kamar yadda malam ya ce, taimakekeniya cikin gida, har ya ba da misalin cewa da a ce an ce kyauta ba. To ina ganin wannan tsegumin daga wurinmu yake fitowa, 'yan uwa mata da iyaye da yayye da ƙanne, an zo cikin gida an iske tana shara da makwabta, yana shara yana cikawa, maimakon ki ƙara ƙwarzanta mata maki, wallahi ki riƙe miki ki kyautata mashi,